Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da yau, barkanku da warhaka, da fatan an wuni lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Oh, yau ni na ga ikon Allah, ashe abin duniya haka take, har cikin malamai akwai karnan siyasa. Yar uba, malamai yanzu sun fara komawa karnan siyasa. Da an ɗan musu iya ne sai ka sun koma can. Ba su bi hanyar gaskiya, su ma yanzu karkacewa suke. Amma fa ba fa kowane malami ba, daban suke wa'annan, su daban suke wa'annan. Wa'annan su daban suke dama su tun daga nan suke canye rabonsu. Ba su tanadin gobe kawai su dai. Kai, malaman ga ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ba an aiko ku ba ne ku yi karnancin siyasa. An aiko ku ne don kuma faɗakar da jama'a hanyar da ta kamata da wadda bata kamata ba. Ko ba gaskiya ba? Amma sai malamai ka yi suna wani mina ne karanta itace. Yanzu wai wani malami yana nan na ja fito wai shugaban ƙasa Bazoum, shugaban ƙasa na mata ba. To, an dai ƙyale, da so ne in ce na yi iya ne kawai dai, amma malam kai da karan siyasa fa ba ku da bambanci. Oh, gara ma karan siyasa. Tunda shi an dama an san inda an ka aje shi. Amma kai kana matsayin malami wanda za ka fitowa ka ga gaskiya, iya gaskiyarta, amma sai ka je kana noƙe-noƙe, ba ka tahiya haka, sai kana kwana-kwana. Ina, bai yi ba haka nan. Ku dinga biyar gaskiya, ku dinga faɗin gaskiya. Kuma ma wai abin baƙin ciki, wai malamin nan wai ma ba ma ɗan ƙasa ba ne fa. Shi ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne. To ka bar Nijeriya su yi magana su mana. Amma sai ka sanyo musu baki mina ne. An zab.